والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komai. Tsira da aminci sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah da ya sake nuna mana wannan rana ta Asabar da muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka insha Allah ta'ala domin gabatar da wannan karatu, da fatar Allah maɗaukaki mana jagora. Wannan Asabar ita ce 11 ko 10 a wata riwaya ko watan Safar, hijira 1448, kuma nawa ne, 25 ko 25 ga Julai 2026 a karantar albashi. Wannan shine darasinmu na 19 insha Allah ta'ala a cikin wannan littafi mai albarka na Sharhu Lamiyya na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Muna bayani akan tawili. Satin da ya wuce mun kammala babin da malai magana akan nau'ukan tawili guda 10 wanda suke tawili wanda ba masu kyau ba. Alhamdulillah, kuma a yau za mu ɗora daga inda muka tsaya, saboda ban fara a lokaci ba, da fatan za a yi haƙuri, karatun ba zai zama to da yawa ba sosai insha Allah. Malam ya ce wa qawluhu wa jami'u ayati sifati, wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Gaba ɗaya ya ce wa jami'u ayati sifat, baki ɗaya ayoyi da suka zo a Ƙur'ani suna magana akan siffofin Allah, su ne ayatus sifat. Ya ce umirruha, nakan gudanar da su, nakan tafiyar da su, marra ya murru ko ina tafiyar da su haqqan, ma'ana a yadda suke tabbas, kama naqala at-tirazul awwal, kamar yadda al'umma na farko suka rawaito. At-tiraz al-awwal ana yana nufin jinsul awwal, su al'umman farko da suka gabata. Ma'ana haka nake tafiyar da su, haka nake tabbatar da su kamar yadda magabatanmu suka tabbatar da su. Ba na yi musu tawili, ba na yi musu kowane irin tunani nawa. Ina fatar mun fahimta. To kuma wannan shine abin da zai zaunar da kai lafiya, ka tsaya a abin da magabata suka fahimta, suka tabbatar, ba tare da kayi mai ba, kayi tadakhuli a cikin al'amuran. In ka ce za ka yi shiga ciki ka kawo abubuwan da ba shi ba ne, za a samu matsala. To shine malam ya ce ai jami'a ma warada fi sifatillahi ta'ala, baki ɗaya abubuwa da suka zo na ayoyi musamman da hadisai game da siffofin Allah, fa nahnu naqbaluhu, mu a aqida ta Ahlus sunna mukan karɓe su, mu amince da su, wa numiruhu, kuma mu gudanar da su, mu tafiyar da su ala zahiri, yadda suke a zahirinsu, wa haqiqatihi, a yadda suke a haƙiƙaninsu, a tabbas ɗinsu, wala na ta'awwaluhu, ba ma musu tawili. Yana fatar mun fahimta, ba ma musu me tawili irin tawili da muka faɗi a baya, wancan ɓataccen tawili har nau'i guda 10. Wala naqulu kayf, kuma ba ma cewa yaya abin yake, kayf, how, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza. Ina fatar mun fahimta. Wannan ita ce aqida ta me, ta Ahlus sunna. Malam ya ce wa naqul, kuma mukan ce a aqida ta Ahlus sunna, al ma'ana ma'lum, ma'anar waɗannan sifofi sananne ne, ne da aka sani, amma wal kaifu majhul, yaya suke, wani abu ne da a sani ba, ba mu san yadda suke ba, mun dai san ma'anar yadda suke, da haka mun amince da su.
Amma ya haƙiƙanin yadda abun yake, Allah ne ya sani, tunda ba mu taɓa ganin sa ba. Ina fatar mun fahimta. Sai malam ya faɗi mana kamar da zai faɗi a gaba, ya ce fa ma'ana sifatil istiwa ma'lum. Ko ba haka ba ne? Ma'anar siffar Allah ta al-istiwa, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, wannan ma'ana ce sananna, an sani daidaito akan al'arshi. Walakinna kayfiyatahu majhulatun lana la na'lamuha. Yace amma yaya yadda wannan daidaiton yake, wannan abu ne da mu ba mu sani ba. Abu ne wanda yake ba sananne ba a wajenmu, la na'lamuha, ba mu san shi ba. Wace wa zalika li annana lam nara Allah ta'ala. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba mu taɓa ganin Allah ba. Walam nara lahu mathila, ko mu taɓa ganin wanda yake daidai da shi ko irinsa ba. Tunda ko ba mu taɓa ganin sa ba, mu taɓa ganin irinsa ba, ya za a yi mu san kaifiya, haƙiƙanin yadda alistiwa ɗin yake? Ba mu sani ba. Amma dai yaya yayi istiwa'insa ba mu sani ba, amma kalmar al-istiwa sananne ne, mun san wannan. Yace wa kadhalika ma'ana as-sam'i wal basar wal yadayn wal 'aynayn, duka ba sifofin Allah ba ne. As-sam' ji, Allah yana ji, wal basar gani, Allah yana gani, duka mun tabbatar da wannan. Wal yadayn, Allah yana da hannuwa, wakilta yadayhi yamin, haka annabi ya ce Allah yana da hannuwa. Wal 'aynayn, Allah yana da idanuwa, ya tabbatar wa kansa. Wasa'iri sifat, haka nan sauran sifofi da ya tabbata a Qur'ani da Sunna, ma'lum, abu ne sananne. Malam ya ce walakinnal kayfiyya majhulatun bin nisbati lana, amma ya haƙiƙanin abin yake shine ba mu sani ba, game da mu ba mu sani. Me dalili? Ba mu san, ba mu taɓa ganin Allah ba, balle mu san yaya idonsa, yaya jinsa, yaya ganinsa, yaya wane ne. Wannan sai mu ce wallahu a'lam. Ko ba haka ba ne? Idan kai ƙoƙarin yin tawili ko kutsawa a ciki, to a nan ne ko za ka saki layi. Wannan ita ce ƙa'ida. To sai malam ya kawo mana misalai, ya ce qala al-Walid bin Muslim. Al-Walid bin Muslim cikin magabata tabi'ai ya ce sa'altu al-Auza'i wa Thawri wa Malik bin Anas. Kaga duka waɗannan jins abin nan jil nasu ne ko na tabi'ai, tabakar su ne na tabi'ai. Walid ya ce na tambayi Imam al-Auza'i, na tambayi Imam al-Thawri Sufyan al-Thawri, sannan na tambayi Imam Malik bin Anas, Imamu Daril Hijra, wal Layth bin Sa'ad, dukkaninsu da Layth bin Sa'ad na tambaye su an al-ahadith allati fiha sifat, game da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka zo suna magana akan siffofin Allah, yaya hadisan nan suke? Yace baki ɗaya amsar da suka bani shine fa kulluhum qal, abin da dukkaninsu suka faɗa min shine amirruha kama ja'at bila kayf. Shikenan, gudanar da su, ku tafiyar da su yadda suka zo ba tare da tambayar yaya suke ba. Ina fatar mun fahimta. Ba ruwanka, ka yarda Allah ya ce yana da ido, ka yarda yana da ido, yana ji, yana ji, yana gani, yana gani, yana da hannuwa, yana da su. Yaya hannuwan suke? Sai ka ce wannan ya fi ƙarfi na, ban sani ba. Sannan kar ka zamanto cikin almushabbiha, ka ce to ai game da za mu karanta a gaba, tunda ya san ba mu san wani hannu ba sai irin namu, to hannun ma irin wannan ne. To kaga wannan ma ka shiga wata kwana daban. Sai ka tsaya baka san yadda abin yake ba, amma ka yarda akwai, tunda shi ya tabbatar wa kansa, tunda manzonsa ya tabbatar masa, amma yaya abin yake ban sani ba. Shikenan sai ka zauna lafiya. Misali na biyu, wa an Ja'far bin Abdullah, wannan ma cikin almajiran Imam Malik ne, tabi'i ne, ya ce ja'a rajulun ila Malik bin Anas. Wata rana muna majalisin Imam Malik, sai ga wani mutum ya zo ya samu Imam Malik.
Qala, ya ce, ya Aba Abdullah, ya Abu Abdullah. Wannan shine laƙabin Imam Malik, ko? Yana da kyau mutum ya zama yana da laƙabi ko alkunya. Daga nan har marasa auren nan duk suna da shi yanzu, tunda ya aure ma bai san ranar da zai yi ba ma, amma ya riga ya abin nan. To amma ƙila yana da niyya ko? To kar ya shiga cikin masu ta'addanci. Ibn al-Qayyim ya ce ka zo kana maganar ɗa ba ka yi aure ba, ba ka da tunanin aure ko niyyar aure, ce wanda ai ta'addanci. Tunda ai ba a samun ɗa daga sama. Kaga Abu Turab, ɗazu ka ga wani Abu Turab, Abu Ruqayya, Abu Sumayya, Abu wane ne, Abu ko wani abu wani ma waye ne da ya ce da ya zo faƙala ya ce, ya Abu Abdullah, Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Wannan ayar ina so na sani kaifa stawa, ya Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Sai Allah ya faɗa mana cewa shi Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi, to yaya ya daidaita? Ja'far bin Abdullah ƙala ya ce, fa ma ra'aitu Malikan, tunda nake ban taɓa ganin Imamu Malik ba, wajada min shay'in, ya ji takaici, ya yi baƙin ciki ko ya shiga ya yi fushi akan wani abu, ka maujidatihi min maqalatihi, irin yadda ya yi fushi akan maganar mutumin nan. Ya ce ban taɓa ganin fushin Imam Malik irin na ranar ba. Abin ya ɓata masa rai, hankalinsa ya tashi matuƙa akan wannan tambayar. To kaga shi yasa wani lokaci za ka yi wa malami tambaya, ya ga ya fita ma a saiti a giya, domin tambayar taka akwai matsala a ciki, ko ba haka ba ne? To dan ya baka amsa irin taka, subhanallah, kar ka ɗauka ya yi ma ta'addanci ne. Yanzu misali, Allah ji ƙan Sheikh Lawal Abubakar, magajin babban malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahumallah. Kaga wani ya taɓa yi masa irin wannan tambayar, yana tsakiyar karatu, ana magana Annabi abin Luqman al-Hikma. So Luqmanin nan baƙi ne ko fari ne? Yanzu saboda Allah, wannan tambayar menene za ka ƙaru a ciki? Dan ka san baƙi ne ko fari ne, to mene ribar da ka samu? Allah ya shiru. Amma dai ko da baƙi ne ko ma baƙi ne, amma dai ka san ya fi ubanka ne, ko? Ko bai fi shi ba? Kaga wani lokaci dole ka ba mutum amsa irin tashi don ya gane. To kaga gobe ba zai irin wannan tambayar ta ganganci ba ko? Yawwa, kuma ai gaskiya ce aka faɗa masa, Luqmanul Hikima ya fi ubansa. Sai ya gyara tambayarsa wata rana. Malam ya ce sai Imam Malik hankalinsa ya tashi ya yi fushi. Wa ala ruhaba wa alahu ruhaba, kawai muka ga gumi ya karyo masa, al'arab kenan. Imam Malik sai gumi yake to masa saboda girman magana. Qala, sai ya ce, Ja'far ya ce, wa atraqa alqawm, kowa ya shiru ya saukar da kanshi ƙasa. Shine atraqa alqawm, kowa ya shiru ya sa kai a ƙasa saboda tashin hankali da tsoro, ba su san menene zai biyo baya ba. Kasan wani abun in aka shiga damuwa, kowa yana shiga cikin tension ko? To tension ne ya kama kowa, saboda yanzu suna jin tsoron menene Imam Malik zai ce, domin sun ga na farko dai hankalinsa ya tashi, ya yi fushi, kuma irin fushin da ba a taɓa gani ya yi ba. Na biyu, ga gumi ya karyo masa. Kaga ɗalibai kowa sai kaga su da yake suna da ladabi, ba za su ɗauki mataki ba sai an ce masu. In irin ɗalibanmu na yanzu ne, yaya? A ga malam hankalinsa ya tashi domin ya karyo masa, ai kan ka ce kwabo, ina jin an kai mamaya akan wannan, ko ba haka ba ne? Za a ɗauki mataki a kansa.
Wa ja'alu yantazuruna ma ya'ti minhu fi, suka rinka jira suna sauraron menene Imam Malik zai faɗi game da wannan mutum. Qala Ja'far ya ce fa surya an Malik, sai aka yaye masa wannan halin da yake ciki, ya dawo cikin hayyacinsa. Ina fatar mun fahimta. Aka yaye masa wannan yanayi. Faqal, sai ya faɗa ma wannan mutum da ya tambaya, ya ce alkaifu ghairu ma'qul. Tambayan da kai kaifastawa, ya Allah ya daidaita alharshe, ya ce wannan daidaiton da kake tambaya ya yake ghairu ma'qul, ba ba ne da mutum zai iya fahimtansa, ghairu mafhum mudrik, ba mutum ba zai idrakinsa ba, ba zai iya fahimtarsa ba, ba zai iya gane shi ba, ba abu ne da za mu iya gane ba, saboda ba taɓa ganin Allah ba. Ai sai kaga abu ne zaka iya sanin ya yake, ba mu san shi ba, mu gan shi ba. Muna sa ran za mu gan shi a lahira insha Allah. Allah ya nuna mana shi lahira. Yace amma wal istiwa'u minhu ghairu mashhur, wannan daidaiton da yayi kuma ba abu ne da aka jahilta, abu ne sananne, an sani ya daidaita akan alharshensa. Yace wal imanu bihi wajib, yarda da kuma Allah ya daidaita alharshi dole ne, domin shi ya faɗi da kansa. Haka ne ko ba haka ba? Yace was-su'alu anhu biɗa, wannan tambaya game da yadda Allah ya daidaita al'arshi kuma biɗa ne, laifi ne ka yi tambayar nan. Yace fa inni akhafu an takuna dallan, ina jin tsoro ka zama cikin ɓatattu ‘yan biɗa, wa inna kulla bid'atin dalala, ko ba haka ba ne? Ina jin tsoro ka zama ɓatacce cikin ‘yan biɗa wanda suke yi wa Allah ta'addanci akan sunayensa da siffofinsa. Wa amara bihi fa ukhrij, sai ce a fitar da shi. To kaga suna jiran oda ne dama, suna jiran command. To kaga wannan kam in bai sa ba ma za a rasa daidai inda za a kama, don wani ba zai ma samu inda zai kama ba ko? Kawai aka yi waje da shi. Da aka wasu akwai mutanen da wani lokaci a harka ta da'awa dole sai akwai fiqhud da'awa. Akwai mutanen da wallahi sai an haɗa har da duka ma sannan suke gane. Wasu wa'azi kawai da baki ba zai saita su ba, sai an yi ɗauki mataki a kan sannan suke gane. Allah ya samu dace. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kuma sai ya ce fa qawlu Rabi'ata wa Malik, maganar Rabi'a da maganar Imamu Malik, Allah ya ƙara masu rahama, da suka ce al-istiwa'u ghairu mashhur, daidaiton Allah akan al'arshi ba abu ne da aka jahilta ba, sanannen abu ne. Wal kaifu ghairu ma'qul, amma yaya a haƙiƙanin daidaiton yake wannan kuma ba abu ne da za mu iya ganewa ba. Ina fatan mun fahimta, ba abu ne za mu iya gane shi mu fahimce shi. Wal imanu bihi wajib, kuma imani da hakan dole ne. Sheikhul Islam ya ce wannan maganar ta Imam Rabi'a da Imam Malik muwafiqun li qawli al-baqin, ya dace da duka maganganun magabata sauran malamai na Ahlus sunna, dukkaninsu wannan ita ce maganarsu, wannan ita ce fahimtarsu, wannan ita ce fatawarsu game da abin da ya shafi mai mas'ala ta al-istiwa. Abin da suke cewa amiruha kama ja'at bila kayf, shikenan, tafiyar da su, gudanar da su yadda suke ba tare da tambayar yaya haƙiƙanin abin yake ba, kawai ku yarda ku amince, wannan shine dole. Amma ka ci gaba da tambayar yaya abun yake, kuma wannan wuce gona da iri ne. Yace fa inna ma nafau ilmal kayfiyya, dukkanin su malaman Ahlus sunna magabata abin da suka kore cewa abin da ba a sani ba shine ilmul kaifiyya, sanin haƙiƙanin yadda waɗannan siffofin suke. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma walam yanfu haqiqatas sifa, Ba su kore haƙiƙanin sifar cewa Allah yana da wannan sifar ba. Ba wanda ya taɓa inkarin cewa Allah yana da hannaye, ba wanda ya taɓa inkarin cewa Allah yana ji, yana gani da sauransu. Abinda suke cewa ba a sani ba shine kaifiyar. Ina fatar mun fahimta. Ya haƙiƙanin abin yake, wannan ba mu sani ba, amma yana da shi tabbas ya kwai shi. Me dalili? Shi ya tabbatar wa kansa. Ba shi kenan ba, ka zauna lafiya. Malam ya ce walau kana alqawm qad amanu bil lafzil mujarrad, da a ce waɗannan jama'a sun yi imani da lafazin ne kaɗai, min ghairi fahmin li ma'ana, ba tare ba da sun fahimci ma'anar abin da lafazin ya ƙunsa, alama yaliqu billah, bisa ga yadda ya dace da Allah, lama qalu, da ba za su ce ba al-istiwa'u ghairu majhul. Ina fatar mun fahimta. Ba za su ce wal kayfu ghairu ma'qul ba. Wala ma qalu, da kuma ba za su ce ba amirruha kama ja'at bila kayf. Duka ba su faɗi wannan ba. Li'anna fa inna al-istiwa hina idhin la yakunu ma'luman. Kenan in suka faɗi haka, ba su faɗi wannan maganar ba, kenan zai zamanto al-istiwa a daidai wannan gaba la yakunu ma'luman, zai kasance kenan ba a san shi ba, bal majhulan, zai kasance ne abu ne wanda yake majhuli, wanda ba a sani ba, bi manzilati hurufil mu'jam, a tsari na haruffa na ƙamus, sune al-mu'jam ko, ma'ana kenan ba a san shi ba a luga na Larabci. Fahimna? Domin duk wani abin nan kalma da aka sani a Larabci zaka same shi a cikin huruf na al-mu'jam, ko ba haka ba ne? Wa aidan fa innahu la yuhtaju ila nafi ilmi al-kayfiyya. Sannan idan har ba su yarda da wannan sifofin ba, ba sa buƙatar su kore ilmul kaifiyya, su ce ba a san haƙiƙanin yadda abin yake ba. Idza lam yufham anil lafzi ma'anan, idan har ba su fahimci wata ma'ana ba daga wannan lafazin. Wa inma yahtaju ila nafi ilmi al-kayfiyya, akan buƙaci a kore ilimin sanin haƙiƙanin yadda abu yake ne idza uthbitatis sifat, idan aka tabbatar da me sifofin. Sun tabbatar da shi, shi yasa suka ce ba a san yadda suke ba. Da ba su yarda da sifofin ba, ba za su ce ba a san yadda suke ba. Shine buga mana misali ya ce fa inna man yanfi sifatil khabariyya, duk mutumin da yake kore sifofin Allah, sifat al-khabariyya wanda aka ba mu labari a Qur'ani ko sunna, aw sifati mutlaqan, ko sifofi baki ɗaya, ya ce bai yarda da su ba, la yahtaju ila an yaqula bila kayf, ko ba ka ba ne? Bai buƙatar ya ce ka tabbatar da sifar amma ba tare ba da ka tambayi haƙiƙanin yadda yake. Haka ne ko ba haka ba? Faman qala inna Allah laysa 'ala al-arsh, Allah baya kan al'arshi. Cikin yan bid'a akwai wanda suke faɗin wannan, ba su yarda da cewa Allah ya iswa ya kan al'arshi ba, Allah yana ko ina, ko ba haka suke cewa ba? To wanda ya ce Allah baya kan al'arshi misali, yana ko ina, aktari irin yan hululiyya da sauransu, la yahtaju an yaqula bila kaif, bai buƙatar ya ce bila kaif, don bai yarda da ma al-istiwa al-arsh din, shi ya ma kore al-istiwa din. To ya ce ma ka yarda da sifar amma kar ka tambaya yaya haƙiƙaninsa yake, me buƙatar haka? Bai ma yarda da ita ba. Kaga bai buƙatar ya ce maka ka yarda da ita yadda take kawai, kar ka yi tawili. Sai malam ya ce falau kana mazhabu salaf, da mazhabar magabatanmu Ahlus sunna wal jama'a na sahabbai zuwa wanda suka biyo bayan su, nafiyas sifat fi nafsil amr, shine kore siffofin Allah akan wannan al'amari, lama qalu bila kaifin, ba za su ce ba ku tabbatar da siffofin amma ba tare da tambayar haƙiƙanin yadda suke ba. Wa aidan fa qawluhum, da su salaf suka ce amirruha kama ja'at, ku tafiyar da su, ku tabbatar da su, ku gudanar da su yadda suka zo, yaqtadi ibqa'a dalalatiha ala ma hiya alai.
Hakan yana tabbatar da me? Cewa a ƙyale abinda ma'anar ke nufi, dalala abinda lafazin ke ishara ko ke nufi, a ƙyale shi alama hiya alai yadda yake, kar a masa tawili, a bar shi yadda ya zo, a karɓe shi a zahirinsa, a bar shi haka. Ina fatar mun fahimta. Fa innaha ja'at alfazun, yadda suka zo a Qur'ani da suna lafuzza ne, kalmomi ne, dalatun ala ma'anin, wanda suke nuni akan wasu ma'anoni, ko ba haka ba ne? Falau kanat dalalatuha muntafiya, da a ce wannan ma'anonin da suke nuni a kai abubuwan korewa ne, ba a yarda da su ba, lakana alwajibu an yuqal, abin da ya wajaba a faɗa shine a ce, a nan malama suna sai su ce amirru lafzaha ma'tiqadi anna al-mafhuma minha ghayru murad. Ku tafiyar da lafazin, ku tabbatar da su game yadda suka zo, amma kuma ku yarda cewa abin da kuke fahimta daga ma'anar ba fa haka yake ba. Sai su ce ku yarda da lafazin, amma kuma ma'anar da suke ishara a kai ba haka yake ba. Kaga ya nuna cewa ba su yarda da shi ba kenan, ba su yarda da ma'anar da lafazin ke ishara a kai ba, tunda sun ce ku tabbatar da lafazin amma kar ku yarda da ma'anar. Kaga akwai me ya zama auto reverse kenan ko? Au ko su ce amirru lafzaha ma'tiqadi anna Allah la yusafu bima dallat alaihi haqiqatan. Ku gudanar da lafazin, ku tafiyar da su yadda suka zo, ku yarda da su, amma a zuciyarku ku yarda cewa Allah ba a siffanta shi da irin waɗannan lafazin. Ina fatar mun fahimta. Abinda za su faɗa mana kenan. Amma tunda suka ce ku tabbatar da su, amma kar ku yi tambayar yaya suke a haƙiƙa, kenan sun yarda da lafazin, sun yarda da kuma ma'anar da lafazin ya ƙunsa. Kaga waɗannan issues ne da akwai technicalities da yawa, shi yasa 'yan bidi'a suke kawo shubuhohi da yawa akan irin wannan don su kawo me, su yi confusing mutane. Malam ya ce wa hina idin fala yatakunu qad umirrat kama ja'at. Kenan suka faɗi wannan ya kasance me kenan? Ba a tafiyar da su ba kamar yadda suka zo, tunda an ce ka yarda da su a hakan, amma kar ka yarda cewa siffa ce ta Allah. Ina fatar mun fahimta. Ko ba a siffanta Allah da haka. Ya za a siffanta? Ba a cewa Allah alal arshi stawa, ba a cewa Allah yana da idanu yana gani, ba a cewa yana ji, ba a cewa, ko ba haka ba ne? Malam ya ce wala yuqalu hina idin, kuma haka nan a lokacin ba za a ce ba bila kaif. Aka ce bila kaif, kenan ka yarda da abin da lafazin ya ƙunsa, amma abin da kake korewa shine me? Haƙiƙanin yadda abin yake. Idh nafyul kaif amma laysa bi thabitin. Malam ya ce saboda a ƙa'ida kore kaifiyya, cewa sanin haƙiƙanin yadda abu yake, a kore shi, amma laysa bi thabitin, daga abin da dama can ba tabbatacce ba ne shi, ba a yarda da shi ba, kuma a ce maka bila kaif, a wajen malamai suka ce wannan laghawun min alqawl, wannan yasasshiyar magana ce, wannan shirme ne, magana ce kawai ta shirme da ba za a ɗauke ta ba kuma ba za a aiki da ita ba. In ka ji ana maganar kaifiyya, abin da aka sani ne, aka yarda da shi ne, aka tabbatar da shi, shi ne ake gaya maka, amma ba a san haƙiƙanin yadda yake ba. Amma da dama ba a yarda da shi ba, ba a san shi ba, don me za a ce bila kaif? Wa qala aidan, sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya sake cewa, duka waɗannan bayanan ya faɗe su a cikin Al-Fatwa Al-Hamawiyya, yake cewa fa qawluhum, faɗin su magabatanmu da suka ce amirruha kama ja'at, Majmu'ul Fatawa da Fatwa Al-Hamawiyya ko, da suka ce amirruha kama ja'at, ku tafiyar da waɗannan siffofi na Allah Kamar yadda suka zo, ku gudanar da su a haka, ku tabbatar da su a haka. Raddun alal mu'attila, wannan raddi ne ga mutanen da suke ɓata sifofin Allah wanda ba su yarda da su ba. Mu'attila su ne masu yin tawili fasid. Su za su ɓata su sifar ne, za su ce eh, tunda ya ce kaza to, amma sai su yi masa tawili. Kaga al-mu'attila kenan. Wa qawluhum bila kayf, da kuma su magabata suka ce ka yarda da siffofin amma kar ka tambaya yaya haƙiƙanin su yake. Shi kuma raddun alal mumathila, raddi ne ga masu kwatanta Allah da bayinsa. Su waɗannan su ne mushabbiha. Su ce a to su shi Allah ma ai ya san ba mu san kaza ba sai kaza. Ya ce yana da hannu, ya san iya hannun da muka sani kenan, tunda ya san haka kuma sai mu ce irin nashi kenan. Kuma ya ce laisa kamithlihi shay, ko ba haka bane? Ya ce yana ji yana gani, yanki ma yana da irin namu ɗin nan. Kaga bila kaif, karka yadda ka kwatanta Allah da kowa. Ka yarda da sifar, amma ya haƙiƙanin sifar, wallahu a'lam. Baka ga Allah ba, baka san yadda yake ba, da haka ka tsaya a inda aka tsayar da kai, ka yarda da zahirin lafazin, babu tawili. Fahimna? To cikon baitin shine sai malam ya ce wa aruddu uhdataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyal. Shine cikon baitin na maganar sifa. Wa aruddu uhdataha, kuma nakan mayar da fahimtarta, shine ma'ana ta farko, ko amana na kiyaye waɗannan siffofi shine uhda, ila nuqaliha, zuwa ga wanda suka rawaito waɗannan siffofin. Ai aruddu uhdata ma warada min asma'in wa sifat lillah wa sifatin lillahi azza wa jal ila man naqalaha min ar-ruwa. Fahimna? Nakan mayar da cikakkiyar fahimta da amana na kulawa da waɗannan sunaye da siffofi na Allah da suka zo a ƙur'ani da sunna zuwa ga wanda suka rawaito su, suka naƙalto mana su, suka hakaito mana su cikin marwaita hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fal uhdatu ala ha'ula'i ruwa, fahimta, cikakkiyar fahimta da zaman ba da kariya ga waɗannan ruwayoyi, ala ha'ula'i ruwa, yana kan waɗannan masu ruwaya athiqat, amintattu, alladhina qabila al-a'immatu marwiyatihim, wanda magabata suka yarda suka amince da ruwayoyinsu da abubuwan da suka rawaito. Ai akwai wanda su ne suka zama custodian ne, ko ba haka bane? Allah ya ba Annabi Qur'ani wa mithluhu ma'ahu, kuma Allah ya ce wa inna lahu lahafizun. Da haka yadda Allah ya ba da Alqur'ani kariya, haka kuma ya ba da sunna kariya ta hanyar wai waɗannan amintattu wanda su ne suke tantance sunna. Suna da wata magana sukan ce uhdatul khabar ala rawihi. Suna faɗin wannan malaman hadisi, uhdatul khabar ala rawihi. Sani so da yawa shi yasa in akwai tafsiri ma na hadisi wanda shi mai ruwayan hadisin shi ya fassara, akan fifita a gabatar da fassararsa akan kowane fassara. Me dalili? Saboda wanda ya rawaito magana shi yafi kowa sanin haƙiƙanin ma'anar magana. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu muka ɗauki misalin hadithin Imamu Tirmidhi wanda ya rawaito dangane da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: as-sawm yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudahhun. Abin da ya rawaito a ƙarshen hadithin sai yake cewa wannan hadisi yana magana ne dangane as-sawm wal fitr ma'a uzmin nas, ma'a jama'a, ma'a jama'a.
A ɗauki azumi a ajiye tare da majority na mutane. Azumin da Allah yake considering a matsayin azumi shine azumin da kai tare da majority, mafi yawan mutane. Idan kai zama shazi, ka ce kai baka gani ba, ko ba haka bane? Yadda wani zai ce shi bai gani ba sai ya gani da idonsa, ya manta akwai makaho a garinsu, shi ta yaya zai gani? Domin ko an sa masa madubin dubarudu ne ba zai gani ba. Ko ya ce sai wani malaminsa daga sunkurun ƙauyensu can ya kira shi ya faɗa masa sannan zai yarda. Ƙauye can kare ma cewa da ƙarfin tsiya aka ɗaure shi aka kai shi. Ku yi haƙuri, duk daga ƙauye muka zo, amma fitina na jahilcin da ke ƙauye ya fi ko'ina yawa. Yasa ko ibada ce, wani in Annabi ya gaya mana kar ka saba da zaman ƙauye dindindin, ka rinƙa fita gari. Domin wallahi in Allah ya taimake ka dan iya ko da arba'una hadisi ne ko dan wani abu, ka je ƙauye kawai za ka yi ka zama amirul mu'minin. Da haka maganan karatu babu, bala nan a liman ai an gama. Kaga ba za ka yi karatu ba, za ka ƙara ba, ka riga ka kai full stop, ka je sadaqallahu azim. Ba ma ya ce wai sai wani daga ƙauye ya kira shi ya ce wai an fara azumi sannan zai yi azumi. Allah ya sa mu dace. Sai malam ya ce wa asunuha, kuma nakan ba da kariya ga siffofin Allah da sunayensa, an kulli ma yutakhayyaru, daga dukkan wani abu da ɗan adam zai iya yin tunani ya suranta ya kwatanta. Ina fatan mun fahimta. Na takhyil, na imagination, ka suranta abu, ka imagine. Kar ka yadda shaiɗan ya zo ya suranta maka wani abu, ya kwatanta maka wani abu dangane da wata sifa ta Allah. Yace nakan ba da kariya wa siffofin Allah daga dukkan wani tunani da kuma abin da za a iya kwatantawa ko a suranta shi. Kawai abin da nake yi shine na bar su a zahirinsu yadda su. Yace ai asunu sifatillahi ta'ala, nakan ba da sunayen Allah, siffofin Allah maɗaukaki kariya, an kulli ma yutakhayyal, daga dukkan abin da za a iya kwatantawa ko a suranta. Ina fatan mun fahimta, ko a yi tunani a kai, minal mushabahati wat tamthil, wajen kamanta Allah da wani abu ko kwatanta shi da wani abu. Mushabaha kamanceceniya, tamthil kwatance. Wa zalika li anna Allah ta'ala, saboda Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kaga ba abin da yake kama da Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka san wani daidai da Allah? Ka san wani mai kama da Allah? Ka san wani takwaran Allah ne? To ne baka san wani daidai da shi ko wanda yake kama da shi ba, to ta yaya za a yi ka kwatanta wani da shi? Ina fatar mun fahimta. Ana kwatance ne a abin da ka san wani wanda yake irinsa. To ba wani irin Allah da ka taɓa gani ko ka sani, sai dai ko aljani ne ka gani. Saboda haka la ta'lamu lahu sami, baka san wani kaman Allah ba, baka san wani daidai da Allah ba. To tunda ko baka sani ba, shi kuwa Allah laisa kamithlihi. Haka duk yadda za a yi, kar ka yadda ka kwatanta Allah ko ka kamanta shi da wani halitta. Ka tsare sunayen Allah da siffofinsa daga dukkan wani abu wanda tunani zai zo maka. Shi yasa sahabbai suke cewa shaiɗan yakan zo ya sa maka wani tunani game da Allah wanda da za ka faɗe shi, da ka faɗi wannan abun gara ka hau sama ka nemi wani bene da ya fi kowanne tsawo a garinku ka hau ka faɗo, ya fi maka sauƙi akan ka furta wannan abun da shaiɗan zai zo yana kwatanta ma ko yana suranta ma game da Allah. Yace za ka yi fagen da zai na faɗa maka shi waye Allah nan, kana ta bautansa, waye shi, yaya yake, kawai kai kana ta abin nan. Da Annabi ya ce in ka ji irin wannan, ka kore wannan tunanin kuma ka ce mai huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kar ka yadda shaiɗan ko wani ɗan bid'a ya zo ya yi ƙoƙarin Sa maka wani waswasi ko kuma ya sa maka wani ya rikitar da tunaninka game da wani abu da ya shafi sunan Allah ko sifar Allah. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus Sunna. Shi yasa ya riƙe baitin da cewa bayan amana da sanin haƙiƙanin ma'anar waɗannan abubuwa, magabatanmu su suke da wannan haƙƙin, to kuma muna ba da kariya wa sunayen Allah da siffofinsa daga kowane irin tunani wanda ya zama mai a ciki akwai kwatantawa ko siffanta Allah ko kamanta shi da wani daga cikin halittunsa. Muna roƙon Allah ya hana mu yin haka. Sai mu yi haƙuri mu tsaya a nan saboda lokaci, saboda mu fara da wuri ba. In ya so gaba ta gaba wata magana ce daban insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen baitin. Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi a baiti na gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara jaddada imani a cikin zukatanmu, ya kare mana imaninmu daga dukkan wani abu da zai kawo mana tarnaƙi da kuma matsala da suwasi a ciki, ya tabbatar da mu akan imani na ƙwarai da addini ingantacce na musulunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Hada wallahu a'lam. Na'am, akramakallah. Wa alaikum assalam. Na'am.
Kamar irin bidiyon nan da za ku gani na midiya da ake cewa saurara ka ji manzo Allah ya ce kaza.
Na'am.
Ka tsaya ka ji magana.
Eh. Gaskiya kuskure ne dai, saboda wani lokaci masu malamai suna ganin cewa duk da aka ce ma ga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata musulmi ya, saboda musamman idan sai dai in saurin na wani abu ne wanda yake muhimmi, amma kawai saboda baya son ya ji ne, ko kuma a'a saboda yana sauri ya je wajen wani abu wanda yake less important da wannan. To kaga maganar Annabi ba za a kwatanta shi da maganar wani ba. To idan baka son ma hakan ya same ka, to kar ka bi ta irin wannan, ta wannan gefen, ko ba ka ba ne? Kuskure ne a ce ma tsaya ka ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai sai ka zarce. Kaga ai kai kanka idan akwai abin da zaka ji zuciyarka ba za ta kwanta ma ba. Wallahi sai ka ji akwai damuwa a tare da kai. Saboda haka ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka saurara ka ji ɗin yana da muhimmanci sosai. Kada zama cikin waɗanda suke ƙin jin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bijirewa maganar Annabi da ƙin jin maganarsa kuma laifi ne a shari'a. Kuma ya faɗa mana Allah ya albarka ga duk mutumin da ya ji magana ta kuma ya kiyaye ta. To kaga ka tsaya ka ji, kuma Annabi ya maka addu'a, special addu'a, cewa Allah ya maka albarka a rayuwarka, ya haskaka rayuwarka. To wane ka fi so? Wa tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. To kaga Allah ya sa mu dace. Hadha wallahu a'lam. Na'am, shehu. Haka. Haka ne. Wani abun wasu suna yi ne su yi attracting mind ɗinka. Shi yasa da ka ji ai in kana fara jin maganar, in ka san shirme ne, kaga za ka wuce abinka. Amma kalmar ita ce ta yi girma da ya kamata ka girmama ta, ba su ba. Su kuma su ji tsoron Allah duk abin da mutum zai saka. Saboda ai Annabi ya faɗa mana laifi ne. Ai ba ma ka faɗi maganar da ba Annabi ba ne ya faɗi ka ce ya ce. Abin da ya ce shine ka faɗi magana ka jingina masa. Ko da zato kake yi maganar bata inganta ba. Ina fatan mun fahimta. Maganar hadisi ne amma baka da yaƙini akan sahihancinsa. Ya ce Allah zai rubuta ka cikin wanda suka yi masa ƙarya. Yi wa Annabi ƙarya kuma Annabi ya faɗa mana makomansa jahannama. Da haka ko maganar Annabi za ka faɗa, ya ce ka tantance, ka tabbatar da sahihancin magana. Da haka mu zama very careful abin da muke yi. Na'am. Na'am. Haka. A wannan kuma kana ƙaunar Annabi tunda shirme ne ba za ka yi liking ba. Tunda ka san bid'a ce ko wani abu ne na shirme, da wannan ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Ba za a ce wai don an ce duk mai ƙaunar Annabi, to kuma ba abin da Annabi ke so ba ne. Kaga in ka yi liking har yanzu kwayi me Ka zamanto ka saba wa annabi. Da haka kar ka amince da wannan. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda yana nuna cewa ja'iz ne mutum zai yi tambayar malami akan wani matsala. An ba shi amsa, sai tambayi wani malami same saboda ya sake ya
Ba laifi ba ne in ba don tatabbu'ur rukhas ba ne, haka malaman usul suke faɗi. Saboda wani in za ka yi ne don Allah, don ka tara hujjoji masu. Akwai wanda shi yana son dole sai ya nemi fatawar da za ta dace da zuciyar son zuciyarsa da sauransu. Wannan su ne tatabbu'ur rukhas da malamai suke magana. In.